Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa kamen da 'yan sandan Birtaniya suka yi wa tsohon yariman Birtaniya Andrew ya ƙara sanya kiraye-kirayen da ake yi wa Amurka kan ya kamata jami'an ta su riƙa yin takatsantsa akan duk wasu da ake zargi na da alaƙa da Jeffrey Epstein. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buɗe taron koli na jam'iyyarsa, inda ya shaida wa dubban magoya bayansa cewa yana da kyakkyawan fata a game da makomar gwamnatin su a nan gaba. A Najeriya, wato jam'iyyar ADC mai hamayya a ƙasar ta yi Allah wani da matakin shugaban ƙasar na amincewa da gyaran dokar zaɓe cikin gaggawa, inda ta lashe takobin yin gangami don nuna rashin amincewa da matakin.
Za mu fito mu ƙara nuna a duniya cewa wannan abin da shugaban ƙasa ya sa hannu ba shi ne abin da 'yan Najeriya suke buƙata ba. Don haka za mu fito mu nuna a duniya cewa 'yan Najeriya ba sa tare da wannan tsarin, kuma 'yan Najeriya sun yi Allah wadai da wannan abin da shugaban ƙasa ya yi.
A jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar da su dubi matsalolin da suke fuskanta domin shawo kansu. To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Kamen da 'yan sandan Birtaniya suka yi wa tsohon yariman Birtaniya Andrew ya ƙara sanya kira-kiran da ake yi wa Amurka kan cewa ya kamata jami'an ta riƙa yin takatsantsan akan duk wasu da ake zargi da na da alaka da Jeffrey Epstein. An kama tsohon yarima na Birtaniya ne bisa zargin cewa a lokacin da yake riƙe da mukamin wakilin Birtaniya kan kasuwanci ya bawa Jeffrey Epstein wasu muhimman takardu. Ya dai sha musanta aikata laifi kan alakarsa da Epstein. Wata 'yar majalisar dokokin Amurka daga jam'iyyar Democrats ta ce matakin kama tsohon yarima na Birtaniya ya nuna cewa babu wanda ya wuce doka ta hau kansa. Tuni dai aka tsaho wato aka sako yariman. Shugabar gwamnatin riƙon ƙwaryar Venezuela Delcy Rodriguez ta sanya hannu kan wani ƙudirin yin afuwa wanda ƙungiyar wato ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka ce matakin zai kawo sauƙi ga ɗaruruwan fursunonin siyasa a ƙasar. Fursunonin siyasa a Venezuela an kesa cewa sun kai 600, amma babu tabbas kan waɗanda za a saka. Masu fafutuka sun ce matakin afuwar bai shafi fursunonin da aka samu da jagorantar tawaye ba, da laifin rashawa da kuma wallafa saƙonni na adawa ga gwamnati a kafofin sada zumunta, kuma zai iya shafar shugabar adawar ƙasar wadda ta lashe kyautar Nobel ta zaman lafiya, wato Maria Corina Machado, wadda jam'iyya mai mulkin ƙasar ta zarga da neman ɗaukin Amurka ƙasashen duniya, matakin kuma da ya kai ga hamar da gwamnatin shugaba Maduro. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya buɗe wani taron koli na jam'iyyarsa, inda ya shaida dubban magoya bayansa cewa yana da kyakkyawan fata a game da makomar gwamnatin su a nan gaba. Ya yaba wa al'ummar ƙasarsa saboda irin juriyar da suke nunawa a game da takunkuman da ake sanya wa ƙasarsu da kuma annobar da aka yi fama da ita shekaru 5 da suka gabata. Taron, wanda ake gudanarwa a duk bayan shekara 5, ana yin sa ne domin sanar da irin sauye-sauye da aka samu a game da manufofin gwamnatin ƙasar. Masu sharhi dai sun ce babban abin da ake jira a gani ko kuma a ji shine ko 'yar Mr. Kim, wadda ake gani za ta iya zama wadda za ta gaje shi, za ta bayyana a taron. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Iran ta shaidawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres cewa za ta ɗauki sansanonin soji da yankin a matsayin wuraren da za ta kai wa hari muddin aka kai mata hari. Shirin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a Iran ya ce take-taken shugaba Trump na nuna alamun zai iya kai hari a kowane lokaci, to amma kuma Iran ba ta son yaƙi. Tun da farko Mr. Trump ya keɓe wa'adin kwanaki 10 zuwa 15 ga Iran domin ta cimma yarjejeniya akan shirinta na nukiliya, yana mai cewa idan har ta gaza hakan, to abin da zai biyo baya ba zai mata daɗi ba. Ministan kuɗin Ukraine ya ce rashin wutar lantarki shine babban ƙalubale da tattalin arzikin ƙasar ke fama da shi. A cikin wata hira da ya yi da BBC, Sergei Mashenko ya ce hare-haren da Rasha ke ci gaba da kaiwa kan tashoshin makamashin ƙasar su suke kara mayar da tattalin arzikin baya. Ya ce a shekarar da ake ciki tattalin arzikin ƙasar ya ragu daga kashi 2 cikin 100 zuwa kashi 1.8 cikin 100. Mr. Amashenko ya ce yanzu Ukraine ta dogara ne akan kuɗaɗen tallafin da take samu wajen biyan bashin 'yan fansho da malaman makaranta da kuma likitoci. Ya ce yana fatan nan ba da jimawa ba asusun lamuni na duniya zai amince da wani sabon kunshin tallafi da za a bawa ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. An saki wato tsohon yariman Birtaniya bayan kama shi kan zarginsa da aikata ba daidai ba yayin gudanar da aikinsa na gwamnati. A jiya Alhamis ne 'yan sandan wato Thames Valley suka ce sun kama wani mutum mai shekaru 60 kuma suna gudanar da bincike a kansa. Kadai rahoton Awal Ahmad Janyau.
'Yan sandan Thames Valley a wata sanarwa sun ce sun saki tsohon yariman na Burtaniya wanda ke fuskantar bincike. Kuma 'yan sandan sun ce sun kammala bincike a Norfolk. Yana dai fuskantar zargi ne cewa lokacin da yake riƙe da muƙamin wakilin Burtaniya kan kasuwanci ya ba Jeffrey Epstein wasu muhimman takardu. Andrew dai ya sha musanta aikata laifi kan alakarsa da Epstein. Sarki Charles na uku ya ce dole ne doka ta yi aikinta bayan kama Andrew, kuma tare da jaddada cewa 'yan sanda suna da cikakken goyon baya da haɗin kansa. An dai nuna hoton tsohon yariman na Burtaniya zaune a bayan mota bayan ya baro ofishin 'yan sanda. Wannan ne karon farko da aka taɓa kama Andrew, kuma karon farko da aka taɓa kama wani babba a masarautar Burtaniya kusan ƙarni 4. An bankaɗo tattauna tsakanin tsohon yariman da kuma Jeffrey Epstein a cikin jerin sabbin bayanan da gwamnatin Amurka ta fitar. 'Yan sandan Burtaniya sun ce sun ƙaddamar da bincike a hukumance.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To idan muka je Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC a ƙasar ta yi kakkausar suka ga shugaba Bola Ahmed Tinubu kan amincewa da gyaran dokar zaɓe cikin gaggawa, inda ta bayyana matakin a matsayin babban koma baya ga dimokuraɗiyyar ƙasar. Jam'iyyar ADC ta ce saurin amincewa da ƙudurin da ake takaddama a kai da shugaban ƙasar ya yi ya ƙara fito da matakin gwamnati mai mulki na shirin aikata a magudin zaɓe. Jam'iyyar ta ce za ta yi wani gangami na nuna wa ɓangaren gwamnati da jam'iyyar APC cewa talakawan Najeriya ba za su lamunci matakin shugaban ƙasar na sanya wa dokar hannu duk da ƙorafin da ake yi a kanta ba. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Mu matsayar mu aka ita ce ba mu gamsu da ita ba, domin abin da 'yan Najeriya suka buƙata ba shi aka amince da shi ba. Abin da 'yan Najeriya suka buƙata da kuma dukkanin kungiyoyi na masu rajin kare mulkin dimokuraɗiyya shine a tabbatar da cewa tura sakamakon zaɓe daga yanar gizo shine abin da ba a tabbatar, ba wai a ce idan babu network a je a rubuta a takarda ba, domin rubuta a wannan takardar dama ana ake samun magudi tsakanin rumfar zaɓe da kuma inda ake tattara sakamakon zaɓe.
Ina ga a cikin majalisar nan akwai 'yan majalisu da suka fito daga jam'iyyun adawa. Ba ka gani za a ce gazawar koyan adawa wajen wayar da kai da kuma fitowa ku nuna cewa lalle ga ra'ayin al'umma har aka kai ga amincewa da dokar?
Ai duk wanda yake Najeriya a yanzu, duk wanda yake ma duniya a yanzu ya jinjina wa 'yan majalisa 'yan adawa da suke Najeriya, domin kowa ya ga yadda suka yi bakin ƙoƙarin su suka yi tsayin daka domin su tabbatar da cewa an gudanar da doka daidai da buƙatar al'umma. Ya wannan yasa suka amince suka yi abin da suke so, amma ba da buƙatar 'yan Najeriya ba, ba da buƙatar su wannan 'yan majalisun ba.
To kamar cikin sanarwar taku kuna cewa za ku yi wani gangami wanda za ku nuna ko za ku kalubalanci wannan sa hannu da aka yi wa doka. Tunda yanzu ta zama doka, me yasa ba za ku haƙura ku mayar da hankali ba ku je ku zage dantse wajen neman goyon bayan al'umma ba?
Goyon bayan al'ummar namu ne ya sa ma gwamnatin ta yadda ta amince da dokar da 'yan Najeriya suke buƙata. Domin sun san idan dai suka amince da wannan tsarin, to ina mai tabbatar maka da cewa ko minti 3 aka yana ƙuri'a, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC sun faɗi zaɓe.
To kamar wannan gangamin da kuke cewa za ku yi don ƙalubalanta wani iri ne?
Za mu yi gangami, za mu fito mu ƙara nuna a duniya cewa wannan abin da shugaban ƙasa ya sa hannu ba shi ne abin da 'yan Najeriya suke buƙata ba. Don haka za mu fito mu nuna a duniya cewa 'yan Najeriya ba sa tare da wannan tsarin, kuma 'yan Najeriya sun yi Allah wadai da wannan abin da shugaban ƙasa ya yi.
Yanzu me kuke ganin shine mafita?
Mafita, tun da sun sa hannu, na gaya maka kamar yadda in gaya maka, za mu yi mobilizing ɗin mutane a rumfunan zaɓe. Mutane za su kare ƙuri'unsu da suka dangwala, za su tabbatar da cewa babu wani mutum da zai zo ya ɗauki sace musu ƙuri'a ya canja in ma tsakanin rumfar zaɓe da wajen tattara sakamakon zaɓe. Mutane za su kasa, za su tsare, za su raka, za su jira, kuma duk wanda yake ƙoƙarin sace musu a ƙuri'a, in ya ce musu kule ba su ce macas.
Amma ba kwa gani dalilin da suka bayar na cewa ga matsalar da ake fuskanta na intanet abin dubawa ne, tunda an ce da an samu intanet sai a ɗora wannan sakamako?
Ita hukumar zaɓe da ta turo kasafinta kuma ta tabbatarwa da 'yan majalisa lokacin da ake consultation cewa suna da ƙarfin da za su iya yin wannan abu. Su ya kamata a bari su faɗa da bakin su cewa ba mu iya ko ba mu iya ko ba mu iya ba. Ai ba majalisa ba ce za ta je ranar zaɓe ta yi wannan zaɓe. Na haka su hukumar da za su kula da wannan abu su ya kamata su fito su faɗa duniya cewa za mu iya ko ba za mu iya ba.
Faisal Kabir, ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumomin ƙasar ke ci gaba da ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaron da ke addabar sassan ƙasar. Kuma rundunar mayaƙan ƙasar ta ɗaura ɗamarar ƙarfafa tsaro a yankunan da 'yan bindiga ke yawan kai hare-hare a tsakanin jihohin Kwara da kuma Neja. Har ma babban hafsan mayaƙan Najeriya ya ziyarci jihar Kwara tare da rakiyar hafsoshin mayaƙan ƙasar dangane da batun ƙaddamar da rundunar da za ta samar da ƙarin tsaro a tsakanin jihohin biyu. Honorable Sa'idu Baba Ahmed, shugaban kwamitin ƙananan hukumomi da al'amuran masarautu na majalisar dokokin jihar ta Kwara, na daga cikin jami'an gwamnatin jihar da suka karɓi tawagar jami'an tsaron, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Chief of Defense Staff ya zo da Chief of Army Staff da Chief of Air Staff, then da representative din Chief of Naval Staff, dukansu sun zo tare da gwamnan mu a Sobi Barak. Ya zo kaddama wani Operation Savannah Team, ya zo kaddamar da shi a Kwara da part of Niger State. Su ne za su je kaya masu duba abubuwan da yake faruwa da batun tsaro, abinda ya kawo su kenan.
To akwai wani albishir da suka bayar a zuwan nasu?
Albishirin da suka kawo shi ne cewa insha Allah tun daga yanzu sun kafa wannan runduna a Kwara State. Kuma insha Allah irin abubuwan da yake tashi a Kwara South da Kwara North da part of Niger duka, sun ce insha Allah sun ɗauki nauyi gama da abubuwan duka, abubuwan ba zai sake faruwa kuma ba. Bayan haka ya gode ma gwamnan Kwara da abun Woro ɗin da ya tashi da abin da ke tafiya Kwara South, bai jira federal government ba, ya tashi ya ɗauki abun da kansi ne ya taimaka. So ya gode ma gwamna ɗin sosai, Malam Abdulrahman Abdulrazak, matakin da ya ɗauka kafin mutane su iso.
To shi mai gwamnan ya faɗa?
To gwamnan shi ɗin ma ya gode ma President Tinubu, ya gode ma jami'an tsaro dukansu game da ɗaukin gaggawa da suka bayar da abun ya faru. So gwamna ɗinmu ya godiya sosai, ya yi ma vice president da duk waɗanda suka zo ta'aziyya da kuma ƙoƙarin jami'an tsaro da suka kai can da sojoji da police duka, ya gode musu sosai.
To yanzu wani hali ake ciki a garin na Woro inda aka kai harin?
To yanzu dai alhamdulillahi, alhamdulillah, za a ce alhamdulillah don duk abin da ya zo ma mutum mutum ya gode Allah. Yanzu dai komi ya lafa, kuma akwai cikakken jami'an tsaro a can a garin, a kewayen Kayama gaba ɗaya. Yanzu akwai cikakken jami'an tsaro kuma ba wani matsala yanzu haka. Mutane ina gani zan ce ma yawanci cikin 95% sun dawo yanzu haka garin. In ba ƙone-ƙonen da aka yi da kuma da dai mutane sun ɗan rage kaɗan, ba za ka gane ko wani abu ya faru da kowa yanzu ya fara yi abubuwan su yanda ya kamata.
To ya batun bayar da tallafi ga mutanen da wannan hari ya shafa?
Tallafawa, Kwara State Governor Malam Abdulrahman Abdulrazak ya naɗa kwamiti mutum bakwai. Bayan haka ya tura tallafi shinkafa, taliya, wake, man gyaɗa, abubuwa duka dai abinci ya kai garin Woro, kuma an je an raba. Kuma mutanen garin sun ji daɗi don mu da kanmu ne muka je muka raba abun taimako daga Red Cross, su ma sun kawo nasu. Akwai kuma har yanzu waɗanda suke kawo kas kuɗi duka yana nan. Akwai dai an samu dai tallafi da yawa daga state government zuwa SEMA. Yanzu na nema ne muke jira. An ce dai mu tura musu sunaye waɗanda abun ya yi affecting, an tura musu su ne muke jira yanzu su ma abin da za su yi. Amma state government su sun yi nasu.
Honorable Sa'idu Baba Ahmed, shugaban kwamitin ƙananan hukumomi da al'amuran masarautu na majalisar dokokin jihar Kwara a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana har ma da birnin London. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya. To madalla. A jamhuriyar Nijar, ɗaliban ƙasar da ke karatu a ƙasar Rasha sun koka tare da yin kira ga hukumomin ƙasar da su dubi matsalolin da suke fuskanta domin shawo kansu.
Ɗaliban da na fuskantar matsaloli daban-daban da suka hada da rashin samun alawus sama da shekara ɗaya da rabi da kuma rashin kula da su da kuma matsalar rashin samun fasfo idan wa'adin aikinsa ya ƙare. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kan wannan batu.
Da dama daga cikin ɗalibai sun dogara ne kacokam da kuɗin alawar da gwamnati ke taimaka musu domin gudanar da rayuwarsu ta ɗalibanci a waje. Halilu Sani Man Kabiru shine shugaban ƙungiyar ɗalibai 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke karatu a ƙasar Rasha.
Dan mu kai kukanmu ga gwamnati bisa alawus. Kun san shi ɗalibi duk inda yake, in dai aka ce alawus ɗin nan bai zuwa kan lokaci, to akwai matsala. Yau mun shahe wata 17 har yanzu ba samu bursu ba. Muna kira ga gwamnati a duba wanga lamari don Allah.
To ko yaya ɗaliban ke gudanar da rayuwarsu a cikin irin wannan yanayi?
Ko yaro sabo zai zo Rasha, sai a ce a gaya ma ƙungiyar ɗalibai ta Rasha. Kuma waga ƙungiya ta mu sun san da bata taɓa samun taimako ko guda ba daga gwamnatin Nijar. Mu ne in mun samu alawarsa mu tattara kuɗi mu zo mu haɗa mu sanya zami mu tsira da kanmu saboda kada mu samu wata matsala.
A game da ɗaliban na Nijar da ke karatu a ɓangaren kiwon lafiya a ƙasar ta Rasha, ga irin matsalar da suke fuskanta kamar yadda Alhaji Ya'u Musa Abubakar ke cewa.
Wata 4 da wakilin shugaban ƙasar Nijar da ke Rasha ya tura saƙo zuwa.